أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'umma Annabi baki ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, yau gani na zo muku da wani wato sirri mujarrabi na wani hayaƙi mai ƙarfin gaske na samun alkhairai. Wannan hayaƙi duk wanda ya haɗa shi, insha Allahu ya haɗa shi daidai, to duk ran da ya turara wannan hayaƙi, to sai ya samu kuɗi masu yawa a wannan rana. In kullum yana turarawa, to kullum cikin samun kuɗaɗe yake. Wannan mujarrabi ne, sai da aka jarraba muka jarraba kafin nan muka ce bari mu kawo wa 'yan uwa. Kafin nan 'yan uwa, in yau ne farkon zuwanka wannan channel namu mai tarin albarka na Taskar Asirai Malam TV, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. A yi sharing, a yi liking. Bayan haka 'yan uwa, za mu wato shiga ainihin bayanin kai tsaye insha Allahu ta'ala. Yanda aikin yake shine ana wato neman ganyen lemun tsami. Ganyen lemun tsami guda 100, kowane guda ɗaya za ka rubuta mai wannan tauraro da ake kallo ƙafa ɗaya. A haka za ka kammala. Bayan ka gama, to sai ka samu wato farin goro guda 11, sai kuma wato turaren ɗan goma, turaren ɗan goma guda ɗaya na kwalin mai kyau ɗin, turaren ɗan goma, sai kuma wato wannan ciyawan bi rana. Wa'yannan guda wato huɗu da na lissafa su za ake samu. Ganyen lemun tsami guda 100, kowane ɗaya za a rubuta mai tauraron kausaji a jiki. Sai kuma wato farin goro guda 11, sai kuma wato sosarobiya, sai ganyen bi rana. Bi rana ko fari ko ma wani iri ne, kawai bi rana, ganyen bi rana za ka haɗa su. To sai ka daka, wato in ka ɗan gama rubutun ya bushe a jikin ganyayyakin, sai ka kirɓa. Kuma ganyayyakin ɗanye ake samu, ba ya busasshe ba, sai ka kirɓa. Bayan ka kirɓa, sai ka kawo goro ka zuba a ciki, su ma ka daka. Sannan ka kawo wato bi ranan, shi ma son samu ka samu ɗanye, amma shi in ba a samu ɗanye ba ko busasshe zai, shi ma sai ka haɗa ka daka. Sai kuma bayan ka daka ka cakuɗa, sai turaren wato ɗan goma, sai ka same shi ko guda biyu ko guda uku, sai ka zuba a ciki ka cakuɗa su. To shikenan, hayaƙi ya haɗu. Za ka ɗan iya barin su su ɗan, ka ɗan sa su a inuwa haka su ɗan sha. To kullum da safe idan ka wato yi wanka, ka fito daga wankan, to za ka zo ka yi wannan hayaƙi. Shi yanda ake yin sa, sai an je an yi wanka da safen, kana fitowa daga wanka jikinka da ɗan ruwa-ruwa, ruwan wankan, sai ka zo ka turara wannan hayaƙi, ya buge jikinka, ya shiga jikinka ta ko'ina. To a wannan rana insha Allahu za ka yi mamakin alkhairi da za ka samu gabar da yamma, kudu da arewa, ta ko'ina. Sirri ne mujarrabi insha Allahu ta'ala. To a nan za mu dakata 'yan uwa. Kada a manta da sabulun jalfu, sabulun da yake warware sherin mayu da iska da kambun baka da sihirce-sihirce kowane iri yana warwarewa. Kuma mun sha bayanin, wato mun sha bayanin aikace-aikacen shi, kuma mun juma ana karɓa a wajenmu. Duk wanda ya karɓa, sai daga baya ku ji ya zo da godiya da sauransu insha Allah. Kuma duk gunda mutum yake ana aika mai a faɗin Najeriya da ma wajen Najeriya insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, kuma ƙarin bayani da nake so na yi, duk lokacin da kake yawan auradai ko suruka ba sa yi, to ka dawo ɓangaren ifɗali da dafa'i da wato raddi, wato maganin warware asiri. Ka koma aikin wato amfani da magungunan warware asiri da tsarin jiki da kuma raddi, mayarwa maƙiya ko masu yin sheri kansu. To in Allah da ka yi wa'yannan magunguna, ka dawo ka sake yin wasu suruka, za ka ga sun tashi da gaggawa. Insha Allah, ko da ma an ce ma matsalan ijaba ne, to ka yi wa'yannan wato ifɗalan da raddi su da kuma dafa'i su kama ka sosai.
Don akwai nau'in, akwai asirin da, wato me ake cewa ne, akwai asirin da baya warwarwa lokaci ɗaya. Akwai kuma dafa'in da baya samuwa lokaci ɗaya. Ƙwarai, akwai raddi, akwai aiki na raddi da baya yiwuwa a lokaci ɗaya. Duk wanda zai baka magani ya ce kwana 1, kwana 2 komai zai warware. To in ka ga ya warware ɗin, to zai kasance abun da aka ma ɗin bai daɗe ba. In sihiri ne, in menene ma, bai juma da yi ba. Amma in ka tabbatar wato asiri da matsaloli, kambun baka da sauransu sun juma a jikinka, to ba abu ba ne da za a ce za a baka magani yau gobe ka ga ka warware. Dole sai ka yi haƙuri, ka yi aiki da shi na ɗan lokaci kaɗan. Misali ko irin na sati 1, 2 ko sati 3, insha Allahu ta'ala, sai kuma ka dawo kan aikace-aikacen jalabai da su jalabal da kuma jalabul tasrifi, insha Allahu ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.